Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a wannan dare mai albarka. Allah Ubangiji ya sa muna daga cikin bayi da za a ‘yanta a cikin wannan wata mai ɗumbin albarka. To, alhamdulillahi ala kulli halin. Akwai ɗan matashiya da nake so zan mana, bai wuce ɗan minti 3, 4 ba haka, domin abubuwa da na gani yadda kuma al'amurori suke tafiya. A ko da yaushe matasa ina kira da mu ci gaba da dogara da kanmu. Ga lokutan sallah sun yi, mutane sai su guji barin gidajensu a buɗe domin ƙannenmu da sauransu wanda Allah ya jarraba da sata sun fi shiga gidajen mutane a wannan lokaci ɗin, a lokacin sallah. Kuma kwanaki ɗin suna matsowa, kwanakin suna matsowa a lokutan da yaran nan suke ɓarna sosai. Da haka da Allah su da Allah ya ɗaura musu wannan jarabawar, muna kira Allah ya kawo musu mafita ba tare da sun shiga gidajen kowa ba. Masu gidaje kuma ina so Allah Ubangiji duk ya kare mu baki ɗaya, da mu da su da duk yara masu wannan ɓarna ɗin da sauransu. Sannan kuma ina mai ƙara kira da babban murya da Allah mata masu fita sallan daren nan, idan da hali da Allah a ringa samun rakiya na yara maza, ba ma ɗaya ko biyu ko uku ba, ya kasance an je an yi ibada cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Domin wasu sukan suna neman wannan dama ɗin domin su yi abin da su suke so na asha domin tarayya da shaiɗan. Da haka muna addu'a Allah ya mana kariya da dukkan wannan ababe. Sannan kuma still muna yi wa junanmu mu ma kanmu addu'a da Allah Ubangiji ya shirye mu baki ɗaya. Su ma wanda Allah ya ɗaura musu wannan jarabawa na ƙwace da shigan gidan mutane, Allah ya kawo musu mafitar da ba za su shiga gidan wasu ba. Allah ya kawo musu mafitar da ba sai sun je sun saci kayan wani su samu su yi hidiman shan ƙwayoyinsu da 'yan matansu a sallah ba. Bayan nan kuma wannan duk gazawa ce ta shugabanni, kuma da Allah shugabanni muna kira da babban murya, idan akwai hanyoyi da za a taimaka wa al'umma, more especially matasa, da Allah muna so a yi. Mun yi imani da amanna babu yaron da zai sai da ransa ko rayuwarsa idan yana da abin yi ko kuma idan yana da masu taimaka masa. Mafi yawanci don wanda suke son kan 'yan kaɗan ne. Da haka muna kira shugabanni da Allah su taimaki bayin Allah, miya ta yi ja a sallah. Don Allah shugabanni ku taimaki talaka domin miya ta yi ja a sallah. Don Allah shugabanni ku taimaki talaka domin miya ta yi ja a sallah. Allah ya mana gaba ɗayanmu.